دورهم سكنى، سرورهم لقيا، حياتهم قرآن.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabina Muhammad salawatullahi alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Yan uwa masu kallo da sauraro a duk inda kuke a faɗin duniya, muna jaddada muku sallama ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da ƙara saduwa a wannan shiri naku mai albarka, wanda yau shi wannan darasi shine darasi na 24 a cikin shirinmu na Gare Ka Mai Azumi. Kuma muna amsa tambayoyi da aka riga aka tara su, aka aiko da su, wanda sun shafi wato azumi da muke ciki, sawa'un abin ya faru ko kuma wanda yake tunanin zai faru a kan shi. Wannan mai tambaya shi ma yana tambaya cewa idan mutum wato ya samu ciwo a haƙorinsa ko kuma a kunnensa, ya tafi asibiti wajen wato duba haƙori, sai aka tsabtace mishi haƙorin, ko kuma aka cika haƙorin ya yi rami aka cire, ko kuma aka cire haƙorin ɗungurungun ɗinsa, to shin wannan zai yi tasiri wajen ɓata mishi azumi ko kuwa me zai yi? Wani lokaci kuma akan wa mutum allura a jikin dasashi kafin a cire haƙorin. Wannan alluran za ta iya ɓata azumi ko ba za ta ɓata ba? Wannan tambayansa kenan. To a nan alhamdulillah, idan wannan larura ce, ciwon haƙori larura ne. Idan larura ta kawo yadda mutum zai je har asibiti, yana daidai da kowane irin nau'in ciwo a jikin mutum. Ɗayan biyu, ko dai likita ya ce zai baka wasu magunguna ka sha domin ya kashe zafin wurin, ko kuma wani abu mai kama haka. To duk abin da za ka sa a maƙogwaronka ka zo ka sha shi yana karya azumi, matuƙar ya shiga cikin maƙogwaronka ya wuce cikin cikinka. Ɗaya kenan. Na biyu, zai iya cewa a'a, kawai zai shafa maka wasu abubuwa ne a jikin haƙorinka, wasu magunguna ko wasu na'ura ya sanya maka domin ya cire, ko kuma ya maka wannan allurar da kake magana a ciki. Wannan allurar ba ta da wani tasiri matuƙar baka haɗiye wani abu a jiki ba, domin yawanci in za a cire wa mutum haƙori, yawu yakan iya taruwa mai yawa, akan zuba mishi kuma ruwa, akan sa ruwa aka ta sawa a ciki. To idan wannan ruwan ne ya wuce cikin maƙogwaron mutum, to azumin mutum ya karye. Idan kuma ba shi ba ne, ba abin da ya wuce cikin maƙogwaronka, to wannan babu komai, sai mu ce Allah ya baka sauƙi. Mai wannan tambaya yana tambaya cewa shin ya halatta ga mai azumi ya amfani da aswaki ko da makilin ne da rana a cikin watan azumin Ramadan? To abin da ake buƙata ga mai azumi a kowane lokaci shine kada ya yi abin da wani abu zai shige cikin maƙogwaronsa. Yin aswaki ba laifi ba ne a bisa ga maganan malamai mafi inganci. Shine za ka iya yin aswaki da busasshen itace ko da ɗanyen itace. Yin makilin shi ma ya shigo ciki, amma duk lokacin da wani daga cikin wa'annan abubuwan ya wuce cikin maƙogwaronka, to ka tabbatar a azuminka ya warware, sai ka rama wannan azumi. Idan kuma ka kasance kana yin shi ne ba tare da wani ya wuce ba, to wannan babu komai a ciki, kamar yadda malamai suka yi bayani insha Allahu ta'ala. Domin ana son mutum ya zama mai tsarki, ana son mutum ya goge bakin shi ko da azumi ko ba azumi, ana son mutum ya goge bakin shi, musamman ma da yake da watan azumi mutum abincin shi a cikin bai ci komai ba a cikin cikin shi, to abincin shi zaka ga cikin ya zama ba komai. Iskar da za ta fito daga bakin shi za ta dinga wari, wanda wannan warin iskar shi ne Allah Maɗaukakin Sarki ya ce wannan warin bakin mai azumi ya zama ƙanshi ne a wurin shi fiye da turaren miski. Saboda haka amma in mutum ya goge bakin shi, to ɗan adam da yake tare da kai ba za ka cutar da shi da warin bakinka ba. A wajen Allah shi ba wari ba ne, amma wajen ɗan adam idan ka zo kasance shi wari ne zai ji. Saboda haka muna fata Allah Maɗaukakin Sarki ya kare mutum, ya kare mu gaba ɗaya. Ana son mutum ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce laula an ashukka ala ummati la amartum biswak inda kulli salat, inda kulli wudu'in, cikin wani hadisi. Saboda haka ba dan ina gudun kan takurawa al'ummata ba, matsanta musu.
To da na musu umarni da su yi suwaki a cikin kowane alwala ko kuma kowace sallah. Saboda haka yan uwa masu albarka, a nan za mu dakata daga wannan tambayoyi. Insha Allah ta'ala muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya datar da mu. Allah ya sa a daren Lailatul Qadari mun yi dace, mun yi ibada a cikin shi. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.
صدورهم سكنى، سرورهم لقيا، حياتهم قرآن.